أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والشرك والتأثيم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا وسفيها إله العرش وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الأئمة المجتهدين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, da fari mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da muka samu kanmu a wannan zamani da take cukurkuɗe da abubuwa iri-iri, wanda ba a gane, mafi yawan mutane ba su gane fari daga baƙi ba, balle su fuwace ja daga ruwan ɗorawa. A irin wannan zamani, mu a wannan ƙasa, a wannan gari, a wannan zawiyar, Allah da ni'imarsa sai ya azurta mu da jagora, shugaba, ƙa'id bi kulli ma'anar kalima, wanda ya fitar da mu daga halin rashin sanin tabbas, ya nuna mana halin tabbas, wanda ya fidda mu daga layin mai gargada, ya ɗora mu kan layi mai ƙakka mara gargada, wanda ya so ya bi, wanda ya ƙi saninsa. To, domin haka ‘yan uwa, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, a irin wannan zamanin tukuna Allah ya arzuta mu da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. أطال الله بقاءه وحفظه من كل ما لا يرضيه، وأراه الله في إياله وفينا ما يرضيه. ‘Yan uwa, kun san Allah subhanahu wa ta'ala, takardar na rubuta shi da Larabci, amma zan karanta da Hausa. Abin da ya zo ciki ne zan karanta don in lakasa lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe masoyinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da bai keɓe kowane irin halitta ba da shi. Wannan keɓe wanda Allah ya masa bai keɓe wani annabi ko wani manzo ko wani mala'ika ba, wanda ya samu irin wannan keɓewa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin haka ya keɓe shi a cikin annabawa gabaki ɗaya da abin da ake kiran al-mi'raj, shi ne tafiya sama. Bayan ya tafi da shi daga Baitul Harami, ita ce Makka, zuwa Baitul Aqsa, ita ce wanda ake kiran Kudus, kamar inda kun ji Sheikh Sharif Abdul ya faɗa, ya kawo hadisai da yawa a kai. Ni ba wannan sanadin ba ne, don hadisin suna da yawa, kuma hadisai ne mafi yawa za ku same su a littattafai an haɗa makar ku zaci hadisi ɗaya ne. Hadisai ne wanda aka rawaito a siha, wanda aka rawaito a masanid, wanda aka rawaito a musannafat, Bi turuqin mukhtalifa, ba'daha yuqawwi ba'd. Ba dukansu ba ne sihah, kuma ba dukansu ba ne di'af. To amma sashi yana ƙarfafa sashi, sashi yana ƙarfafa sashi, har suka gina suka zama sahih. Yan uwa, kamar da kuka sani, muka koma baya kaɗan, Allah ya ba mu labari lokacin da ya ce zai sanya a doron ƙasan nan khalifa wanda zai zo gudanar da azama na ilahiya a doron ƙasa. Kamar inda kuka sani, ya zo a cikin Suratul Baqara, mala'iku suka nuna ɗan rashin gamsuwarsu da wannan abin, har inda suke cewa, ya za ka kai mutanen da za su yi barna a doron ƙasa su zub da jini, mu ko ga mu nan dare da rana ba ma gajiya wajen keɓe ka da bauta da tsarkaka ka da sauransu? Har Ubangiji ya ce musu, ni masani ne fiye da abin da ku kuke zaton kanku. To domin me a lokacin nan ashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, ashe cikin 'yan Adam zai fita. Shi yasa aka cewa mala'iku don girmama Muhammadu ɗin, don shirin da aka yi wa Muhammadu, aka halicci Adam saboda Muhammadu ya zo doron ƙasa ta hanyar Adam domin ya tabbatar da khilafa na Allah a doron ƙasa. Muhammadu shi ne muradin Allah a istikhlafi bani Adama a doron ƙasa, ba wani ɗan Adam sauran ba. To a wannan lokacin shi yasa da suka ce a tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, Allah bai yarda musu ba, ya ce ni alamu ma la ta'lamu. Saboda a wannan doron wannan Adam da zan sauke akwai bawana da ku ba ku san asirin da na sanya a cikinsa ba sai ni, kuma ba hanyar da zai zo ta wani hanya sai dai ta hanyar Adam. Shi yasa lokacin da Quraish suka yi hauka suka ce ina ma da mala'ika ne ya zo, Allah ya ce inda mun sanya shi Muhammadu mala'ika ne ma, to za mu sanya shi ɗan Adam, zai sanya rigan da kuke sanya, zai ci abin da za ku ci. Almuhim ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan annabi, ya gayyace shi zuwa sama, ya tafi da shi daga ƙasa zuwa sama, kamar inda Allah ya gaya mana. Kun san ma'anar miraj shine su'ud a larabci, araja fulanu ya ariju mi'rajan, ai ya ɗagu, ya tafi, ya tafi har ya tafi ƙarshe. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda Allah wasafa tafiyan mala'iku da tafiyan ayyukanmu da sauransu duka, ya nuna shi da kalman araja. Almuhim, me ake nufi da Isra Mi'raj? Mi'raj a nan ana nufin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daren da aka tafi da shi daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, yayin da kuma aka buɗe masa ƙofofin sama gabaki ɗaya, ya tafi har zuwa maƙam na Dana Fatadalla. Don Sidratul Muntaha da ake faɗa, manzo Allah ya wuce wajen. Don Jibrila ne ya tsaya Sidratul Muntaha. Jibrila shi ma ya ce wannan shine wajena, ba zan tafi gaba ba. Har a wasu hadisi manzo Allah yana cewa Jibril, a irin wannan waje ne abokin tafiya yake rabuwa da abokinsa. Shine yake cewa a'a, ai na ji wannan wajen inda zan ɗau ƙafa ɗaya in ƙara to da zan ƙonu, wannan shine daraja na. Sai manzo Allah ya ce sai na ji da muryan Abubakar Siddiq ana ce mun idini idini. Sai na ce ha, Abubakar Sadiq kuma ya riga ni zuwa nan? Abun mamaki. Ya ce Abubakar ya riga ni? Ya ce daga baya sai ta bayyana li annal haq nataqa bi lisani Abi Bakar. Ya ce daga baya sai na gane cewa ashe haq zatul ilahi. Me yasa aka kira shi da sunan da murya Abubakar? Ka san yanzu misali ka ce kana tafiya a wani zurmin daji, a inda baka san gabar ba, baka san, kun san inda manzo Allah ya tafi ba, ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa ba ƙasa ba sama. Duk wannan abubuwa sun yi iktifa'i a wajen, babu su. To a irin wannan daji in ka samu kanka, misali yanzu kana tafiya gurumin daji, ka rasa meye, ina gabar ina yamma ina kudu ina arewa. To amma in ka ji muryar wanda kake amintawa, wanda ka amince ba zai cuce ka ba, ko ba ka ganin sa, in yana ce ma wane wane ka taho mana wane, hankalinka sai ya kwanta. Za ka ci akwai. Amma ba aka yi muryan wani abu daban ka jifa, sai ka ce wani ƙato ne yake ɓoye ne, kar in je ba take ni, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya yi tajalli wajen nutqu da lisan na Abubakar, saboda Abubakar manzo Allah yana daga cikin mutanen da yake hankalinsa yana kwanciya a kansu. Har kun san shi yasa ya zaɓe shi da zai yi hijira ya tafi da shi tare, saboda ya san ya amince masa. To, ‘yan uwa, a gurguje, wannan hijira, wannan abu da ya faru dai, malamai duka sun dace akan cewa an yi Isra'i da Miraj. Wannan ɗin ba sa jayayya a kai. Jayayyarsu akan lokacin da ya faru, da kwanakin da suka faru, da watan da ya faru, wannan a nan suke jayayya. Wayansu malamai suka ce ya faru kafin hijira da shekara 1. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da shekara 3. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da wata 6. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da wata 8. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da wata 11. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da shekara 1 da wata 2. Wayansu kuma suka ce ya faru kafin hijira da shekara 1 da watanni 3. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da shekara 1 da wata 5. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da watanni 18. Wayansu suka ce ya faru kafin hijira da shekara 5. Wannan shine yawanci maganan da aka dace a wajen shekaru. Mafi yawan malamai sun tafi a wannan, shine wanda ake cewa amul huzn. Wannan bayan bi'isa da shekara 6, an gama 6 an shiga ta 7. To wannan shine yawanci abin da suka tafi. To da suka dace akan cewa akwai, kuma suka yi yaushe ne faru, a wani wata. Wasu suka ce ranar 27 ga watan Rajab, wasu suka ce a ranar 27 ga watan Ramadan, wasu suka ce ranar 27 ga watan Shawwal, wasu suka ce a ya faru a cikin watan Rabi'ul Awwal, wasu suka ce ya faru a cikin watan Rabi'ul Thani. Wayannan maganganu duka Ibn al-Hajar al-Asqalani ya rawaito a cikin littafin Fathul Bari. Kuma hakan nan Imamu Qurtubi a cikin tafsirinsa shi ma ya naƙalo wannan magana. Haka Imam Ibn al-Kasir shi ma ya naƙalo a cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya, wanda shi kam ya ce ai wannan Isra Miraj ya faru ne kafin hijira da wata 16 a cikin watan Zulqa'da, shi Ibn Kasir. To amma shi da kansa ya zo ya ce a wayansu suna cewa ya faru ranar daren Juma'a na wannan wata na Zulqa'da din, Ko kuma daren Juma'a na watan Rajab. Ya ce dai duk wayannan abubuwa bai tabbatu ba. Hakan nan Malam Abu Shama Al-Maqdisi ya ce marubutan ƙasas, in an ce ƙasas su ne masu ba da labari, Hausawa suna ce musu hadisin turmi. Ma'abotan hadisin turmi, ka san shi ƙasas ba ruwansa, zai ɗauko abu ya buga maka, in akwai daɗi kawai ka yi dariya ka tashi ka tafi, in babu ma wani lokaci ya saka dariya, wani lokaci ya saka kuka, wani lokaci ya baka haushi, wani lokaci ya saka kai fushi. Shine abin da Hausa suke cewa hadisin turmi, abin da ake kiran shi tsoki burusutsu. To ya ce Abu Shama yake cewa yawanci ana ce a cikin watan Rajab, amma ya ce la aslala, bayi da wata kwakwaran hujja akan watan Rajab ɗin. Yace zalika inda ahli ta'dili wat tajrih, ga wajen ma'abotan masu bin diddigin abu, ko su tabbatar ko su kushe, to ba su tabbatar da cewa ya faru a watan Rajab ba, shi dai abun ya faru. To idan kuma muka duba Ibn Rajab al-Hanbali yana da littafi sunansa Lata'iful Ma'arifi fi ma li mawsimil ami min al-waza'if. Wannan bawan Allah watanni 12 na shekara kowanne ya faɗi abubuwan da suke faruwa a ciki, abubuwan da suka faru muhimmai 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 daga Muharram har Zulhijja. Da ya zo Rajab bai magana akan Isra'il Miraj ba, duk da girman wannan Isra'il Miraj. Iyaka abin da ya ce ana rawaitowa bi asani da la yasih ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa ya faru a cikin watan Rajab. Almuhim shi dai wannan abin ya faru, amma shi Muhammad Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar Siddiq yake cewa a cikin watan Rajab ne, ran 27 ga wannan watan Rajab, shine abin da yanzu yawancin malamai suke aiki da shi. Wannan ra'ayi ne na Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar Siddiq. To, ‘yan uwa, abin da nake so in tafi a ƙarshe, wayansu suka ce a ai tafiyan ma da ya faru ɗin mafarki ne kawai, ba reality ba ne, just imagination ne na Muhammad, yana ganin ya tafi ya dawo, just imagination ne suke gani. To amma wannan maganar su zancen banza ne, tunda an ce an kawo Burak kuma manzo Allah ya hau Burak. Ai in tafiya ne da ruh ko kuma da imagination, ai ba za a ce ya hau abu kaza ba. A yanzu aka kai mafarki ka tafi waje, ai ba za nuna maka abin da ka tafi akai ba. Amma ce an kawo mota, direba sa wane, lambarsa kaza, ka shiga ciki ka rufe ƙofa, ai abin ya tabbatu. To almuhimmi dai wannan ra'ayi bai da wani ƙarfi, ba za a ɗauka ba. Shi dai abin da ya tabbatu shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da Mi'raji da shi da jikinsa da ruhinsa a cikin hankalinsa, yaqzatan wala manama. Wannan shine abin da ya tabbatu. To mu je a inda nake so in kai marbatul menene ake cewa faras, shine mene daruskan da su a cikin Miraj, me ibar. Almuhim zan ce na yi dan muwafaka na dan ne lokacin da a Dr. Ibrahim ya ga mun, bai ga mun kalmar ibar ba, amma yanzu da na zo nan sai na gani zikra Isra'il Miraj wa durus wa ibar. Eh, ban gani ba ma na ce ah bari dai rubuta ibar in gani meye ne. To almuhim Allah ya wafaka, ashe ban fita daga maudu'i ba.
To, ibar ɗin da dai za a ɗauka cikin wannan darasi a ganina, na ɗaya, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, shaksiya ce wanda Allah ya halicce shi halitta na musamman, halitta na musamman, saboda me? Ya goyi rikicocin da zai faru da ƙalubalantan da za ta faru a doron ƙasar nan har da sama. Allah ya keɓe shi da wannan. Ba kamar inda wayansu suke cewa ai Muhammadu shaksiya tarihiya kawai shikenan, kamar kowane irin mutum wanda ya zo a cikin tarihi ya yi wani bajintansa ya tafi. To ba haka ba ne. Shaksiya ne wanda kafin a halicce shi sai da aka yi masa halitta ta musamman saboda abin da yake jiransa. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da mu'jizat da yawa da Allah ya gudanar a hannunsa, Allah manzo Allah bai damu da mu'jizozi ba, baya taba kurarin cewa mu'jiza. Duk nema da mutane suke masa, ka ba mu mu'jiza, kai mana kaza, kai mana kaza, a ƙarshe me yake ga musu? Yake ce musu innamal ayatu indallah, Allah ne zai baku, ba ni ba, ni ba ruwana. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah a wannan tafiya ya makkana shi, ya ga zatil aliyya, ya gani sosai, gani na haƙiƙa. Duk da dai wayansu musulmi suna dogara da hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha, wanda ra'ayinta ne ta faɗa, ba wai ta dangana annabi ba ne, ra'ayinta ne da ijtihadinta ta faɗa. Da aka tambaye ta shin Muhammadu ya ga Allah, yake cewa Muhammadu bai ga Allah ba. A wani hadisi take cewa Muhammadu ya ga haske. To ai dama ba wani mai hankali da zai ce zatul ilahiyya jism ne da jauhar, ai haske ne dama. Dan Allah ma da kansa ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Idan muka duba sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shi ma sahabi ne, yake cewa da aka tambaye shi hal Muhammadu ra'a rabba, bai tsaya ma wani tunani ba, ya ce na'am, ya gani. To wannan kuwa abin da ya zama ja'izi ko mustahili ga wani annabi ba mustahili ba ne ga Muhammadu. Don mutane suna gani a wani suna cewa to ai Musa lokacin da Allah ya ce Allah bari in ganka, sai Allah ya ce masa dubi dutse, zan yi tajallin haske na a jikinta, idan ta tsaya a gunta za ka gani. Da Allah ya tajalli akan dutse sai Musa suma. To ai Musa da wani abin da yanzu nan kai haka halitta ma, halittu biyu za ku tsaya, wani shirgegen ƙato in ya narka masa ita sanda sai ga suma, wani ko narka masa sanduna kai za ka same shi garan a tsaye. Saboda kowa da irin nashi jikin da Allah ya bashi, kowa da irin shirin da Allah ya masa. To ai Musa ba a yi masa wannan shiri ba, kuma wannan abun ba nashi ba ne, ya nema. In ka nemi abin da ba naka ba sai an jarrabe ka. Shine Allah ya masa jarraba cewa ai Musa wannan abun ba naka ba, amma duk da haka ga wani abu in ka iya to za ka gani. Aka jarrabe shi sai aka kasa cin jarrabawa, to ya zai gani? Don abun ba nashi ba ne. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala shi ko Muhammadu, kuma ba wani wanda ya isa ya yi inkarin cewa annaba sun fi sashinsu, sun fi sashi daraja. Ba wanda zai inkarin wannan. Sashi ya fi sashi, sashi ya fi sashi. Ko ba haka ba ne? Allah ne ya faɗa. In mutum ya yi inkari, Qur'ani ne ya yi inkari. Don tunda Allah yana cewa tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam al-bayinat. To idan ko ashe in haka ne, Ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji. To hakan nan a wannan tafiya Musa, mu koma kan Musa, tambayan da ya yi ma da fari a Turu Sina cewa Allah, ina so in ganka, ai ashe ba mustahili ba ne. Inda ganin Allah mustahili ne a duniya kamar da wasu suke faɗa, da Musa ba zai nema ba, saboda Musa annabi ne, manzo ne, ulul azmi ne minar rusuli. Ya zai nemi abin da ya san mustahilul uku inda Allah? Wannan masiya ne a gare shi. Don wannan Musa ba zai nema ba, ya san abin nan jaiz ne, amma sawai ya nemi abin da ba nashi ba. Shi yasa Allah sai ya shiryar da shi zuwa ga abin da ya cancanta ya yi akan abin da aka bashi. Ya ce masa, ya Musa, inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, fa khudh ma ataituka wa kun mina shakirin. Dan wancan din ba naka ba ne, ai sauran annaba ban yi magana da su ba, kai ko na hassasa ka da magana, to ka yi godiya. Kar ka zo kana neman kuma kai zulmiya, dan kaga ina magana da kai ka wuce gona da iri. Tsaya, dan wannan wajen ba naka ba ne, wa kun mina shakirin. To abu na biyar a wannan tafiya, za mu ga muhimmancin sallah. Kun sani duk ibadu a doron ƙasar na aka sauke. Azumi a ƙasa aka ga manzo Allah yi, zakka a ƙasa aka saukar, haji a ƙasa aka saukar, amma da ya zama sallah aka gayyaci manzon Allah zuwa makamin da ba wanda ya isa ya tafi, aka bashi sallah tsakaninsa da ubangijinsa kaɗai. To domin haka shi yasa manzo Allah yake ce as-salatu imaduddin, a kula da sallah. In ka bar shi ko ka shiga uku. A gurguje, abu na shida, za mu ga alaƙa tsakanin masallacin nan guda biyu, Masjidul Haram da Masjidul Aqsa. Yau ina mamakin musulmai da yawa don ba samu sun tafi haji ba saboda COVID-19 shekara ɗaya ko biyu, ko yana surutu, an hana mu zuwa umra, an hana mu zuwa haji, an hana mu zuwa kaza. Ba wanda yake magana yaya Baitul Maqdis, me labarin Baitul Maqdis? Yanzu yawancin mu na muka taru, aka tambaye mu yau ɗin nan ranar Ladi, me ya faru a cikin Baitul Maqdis? Akwai da yawa ba sani ba, don ba su da ihtimamu da Baitul Maqdis. Suna ganin kawai wani masallaci ne yana nan a Falastin, ba alaƙan musulmi da shi. In ma akwai alaƙa, alaƙa ce satahiyya, ba alaƙa ne ta tarabutiyya, ba alaƙa ce ta danko wanda imanin ka ɗin baya cika. Kai rabu da mutane, imanin ka ɗin baya cika sai da irin wayan nan ɗin. To domin haka ya kamata lalle lalle musulmi mu ringa ba da ihtimam. Mun san hannunmu a daure ne, ba za mu iya mu yi wani abu ba, amma bai kamata a sallolinmu biyar mu manta da Baitul Maqdis ba. Kullum mu ringa addu'a Allah ya cire shi a hannun Yahudawa. Yahudawa wayannan da suke shiga suna iskanci a ciki, ba abin da ba sa yi a ciki. To domin haka mu san cewa wannan haka nan a Isra Miraj za mu duba cewa gaskiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayyana ta, saboda irin wannan tafiya in ba mai wanda aka abun nan ba, ba zai yiwu ba. Hakan nan abu na takwas a wannan abu, za mu ga lalle lalle girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah kai shi muƙamin kurb, wanda har ya ce masa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Kuma kun san wannan a hadisi ya zo, Ibn Abbas yake cewa huwa muqaddamun wa mu'akhkharun, tadalla rafrafa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lailatal mi'raji fajalasa alaihi summa rafa'a fadana min rabbih. Hakan nan Anas yada cewa fa'araka manzo Allah yake cewa faraqani Jibrilu wa inqata'at anni al-aswat wa sami'tu kalam rabbi azza wa jalla. Haka wani hadisi shi ma na Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahih yake cewa araja biya Jibrilu ila sidratil muntaha wadana al-jabbaru rabbul izzati wa tadalla hatta kana minhu qaba qausaini aw adna fa auha ilayhi bima sha'a wa auha ilayhi 50 sala. Wannan abubuwa duka La yunkiruhu illa al-mu'anid aw fasiq. To a ƙarshe dai kuma yawanci kada wani dan ya ji haka ya ce ai dunu ɗin dunu'un makani ne. A'a, dunu'un tashrifi ne, dunu'u ne na girmamawa, dunu'u ne na kamfama abu. Kamar inda Allah yake cewa Ka'aba, yake cewa Ibrahim tahhir baiti. A larabce bait mabitul insan. Allah na ciki ne ba, amma babu Fulata ne nan ko? Don bara akwai shekara muna zaune a haji, wani Fulata ne, muna zaune ni da shi yana kallon Ka'aba, sai ya ce mu Madibbo. Na ce, ya ce shi ya ba a ganinsa ne? Na ce waye? Ya ce mai gidan na mana, na zo da daddare ban gan shi ba, na zo da asuba, na zo da rana ban gan shi ba. To domin haka ba irin wannan duno ba ne. A ƙarshe ina neman uzuri da na ɓata muku lokaci, kuma in akwai wayansu abu da bai malamai ne ga kunan zaune, wannan shine ɗan karambanin da na yi a cikin wannan mawdu'i. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.